Sani ba. Muradin Allah ɗaya ne, shine Muhammadu Rasulullah. Idan to kana da rabo, rabo mai girma a hadar Annabi Muhammadu, billahi azimi, shikenan muradin Allah. Duk wani karatu da ake karanta maka, abu ɗaya ake so gane manzo Allah. Wallahi tallahi, da sallarka da wani yau mai zalil mudaffifi nan da kake karantawa da kaza kaza da sauransu da wasu ma'a za su duji wasu ma'a, abin da nake nufi Qur'ani gaba ɗaya daga Bakara har Nasu da kake karantawa a sallah, da ruku'un da sajadan da kabbaran da sami Allah da rabbana walakal hamd da azumi da zakka da haji da sallah da kaza kaza, dukka abu da ake so su kaɗa ka su ganar da kai girman Annabi Muhammad. Shikenan, wallahi tallahi, wallahi tsautsayi idan baka gane girman Annabi ba, duk wannan karance karancen wallahi sai Allah ya danna ka a jahannamar shi. Hujja ɗaya rak zan karanta maka, je ka tafi Abdullahi bin Ubay bin Salul, me bai yi ba? Ya fi ka iya sallah. Shi da ya sallah a bayan manzo Allah ma kana hauka. Annabi yake bi sallah. Idan Annabi ya tashi zai tada sallah, sai Abdullahi bin Ubay bin Salul ya mai kirari: Allah ya taimake ka, kaga ainihin manyan bayin Allah, kaga annabin Allah, kaga cikamakin annabawa, kaga kaza, kaga kaza, kaga kaza. Wadan sai Annabi ya dakatar da shi, sai Annabi kabbar sallah, ai sallah. Wannan mutumin yana ƙarƙashin wutan jahannamin jahannam, saboda shine shugaban munafikan halittar Allah kaf. Ka san mu dalili guda ɗaya shine saboda ya mutu baya san bai gano girman Annabi Muhammadu ba. Allah ta'ala ce innal munafiqina fi dharkil asfali minan nar. Shine shugaban munafikan gabaki ɗaya. Wannan shine abin da ake so ka gane. Me ya sabbaba mai shiga wuta? Bai fahimci manzo Allah ba, har yake kinsa a zuciyarsa. Wannan kawai shine matsalar su. Shikenan, duk rigima da aka yi da kafiran Maka da Allah da kaza kaza da sauransu, aka yi ta sauka musu da tabbata da Abi Lahab wata da sauransu, ai dai akan manzo Allah ne, ba akan kalmar da Abu Lahab ya gama Annabi ba ne. So nawa na ce ma Allah, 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 Lata, Allah, Uzza, Allah, Manata, ka taɓa din Allah ya tsine masa? A so nawa na ga ma Allah, waɗancan kiristocin suna ga ma Allah da Allah uba, Allah ruhu mai tsarki, ka taɓa jin an yi rigima kacaca? Amma ran da suka jangwali darajar Annabi Muhammadu, sai gashi tsinuwa na biyowa filla filla, saboda an jangwali inda no way go, no mene ake cewa, no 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 me no me oh, ba haka ake cewa ba, kai ma baka iya. No way out ake cewa, ustaz, ba wai no go no way ba, no way out. Shi red line ne, jan layi ne, ba a tsallakewa zauna lafiya. Wannan shine Muhammadu Rasulullah. Duk isan wanda ya isa hadar Allah a fadan Allah, to Annabi ne, a cikin Annabi yake isa malam. Annabi gane Annabi yayi malam, shi sa fi kowa. Suna bakar su riko an gaba ka fasa ba yawan sallah ne ko yawan azumi, ya fi su gane manzo Allah ne. Ai wanda ya sa wani mai da shi as-sidiqul akbar kenan. Wallahi Annabi ya faɗa da bakin shi: ma faddalakum Ababakar bi kasrati salatin wala bi samin walakin bi shay'in waqara fi sadrihi wa hiya muhabbati. Ai Annabi ya gane fi da su. Ki sa haka duk wani wanda ya san ya samu girman da ya samu girma a cikin ta, zaka ga Annabi ya fi sauran ganewa ta wani ɓangare wanda su ba su gane ba, sai ba shi abin da ya ba shi daraja. Saboda yan wa muradin Allah shine Annabi Muhammad. Zaka kai karatunka, kai azuminka, kai sallarka, kai zakkarka, ka roki Allah ya ganar da kai darajar Annabi Muhammad. Da shi gane zo ga hada da ya ce sallallahu ta'ala alaihi wa alihi salatan ta'rifuna biha iyyahu. Kaji magana ma, wannan shine zance. Da ya tattaro aka yi gama wa Annabi kirari, ya kusa tilmuta haqiqati haidati bi wani kazilfu wa nurul akwani wa nur kalami wa nur kaza wa nur kaza kaza kaza. Da ya gama ya ce sallallahu ta'ala alaihi wa salatan ta'rifuna biha iyyahu. Allah, wannan zati, wannan halitta taka, wannan diamond ɗin halittar da aka kasa gane shi, Allah kai ta ninko mai salatin da kullum za ta ƙara ganar da mu wane ne Annabi Muhammad. Ai da wannan kalmar jawhara ta rufi, da wannan kalmar jawhara ta rufi. Saboda yan wa gane Annabi shine zaman lafiya, taɓa Annabi kuma shine danja. Duk wahalar da muke sha, Annabi ne muka kasa gane. Walau annahum yazlamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfiru lahum rasul, me zai faru? La yajidullaha tawwabar rahima. Muna gane nan muka zo muka baje a gaban nan muka baje, Allah zai ce ku tafi an gama. To har yanzu mun kasa ganewa, muna ta rigima. Kar a yi tawassuli da shi, bai da girma kaza kaza a wurin Allah, kar a roƙa dan shi, shi ba ma ya so dan Annabi shi, ko ba haka ake ta ba ba. To shi kuma Allah, hadarin Allah, ana zagi a wuri, ana yin zagi in har ka ji, to kai ma ta shafe ka. Ko ce fa na ranar kai wasa alƙur'an sai ka rasa.
So za a faɗa a social media, za a faɗa a speaker, za a faɗa kaza. Baka niyan ji ba, kawai dararam za ka ji kalma ta faɗo kunninka. Baka niyan gani ba a waya, kana cikin jangwale jangwale, kawai za ka ga wani da ɗan figigin gemu da ɗan gilallen wando ya fito yana gaya maka annabi mutum ne kamar kowa. Jin haka da kai kawai ka ji bala'i. Alƙur'an sai bala'i ya same ka. Sai dai kawai akwai inda za a gafarta maka saboda ba kai kai ba kuma da niyya ba, amma tunda ka ji alkaba'i, to ko sai wani abu ne wannan alkaba'in ya same ka, ballantana shi wanda ya faɗa. To da fa haka ne bala'i ya mamaye duniya fa. Ka fa ji yadda aka yi. Suna kai bayan Allah mai ƙoƙari mu san Annabi Muhammadu.